Wai maganan data ɗin nan, dan Allah da Annabi, ba za mu kai abin nan gaba ba? Ba za mu je mu samu wato shugabanninmu su dan sa mana baki akan maganan data ɗin nan da MTN, Glo, Airtel, dukkan inda suke cinye ma mutane kati ko ta ina. To amma kuma matsalar Najeriya ma ta yi yawa, shugabannin za su je da wanne da har za mu kawo musu maganan data? Amma sai kaga kayi maganan ka sa data na sati ɗaya, in ma ka sa na sati ɗaya ka san kwana ɗaya zai ma, in ma ka sa na wata in yayi ƙoƙari ya ɗan ma sati 2. Wallahi abin ba daɗi kwata-kwata. Gashi kuma komai yanzu online, sana'a online, ɗan gulmace-gulmace ma da ake shi ma ɗin a online ake yi. To Allah ya kyauta. Labaran dai yau da yawa suke kuma masu daɗi daɗi. Ni wanda ma ya fi ban dariya shine wanda shugaban ƙasa Baba Buhari ya ba da award, wato na national, na ƙasa kenan, inda aka ba wa mutanen da suka yi ƙoƙari, aka ga ƙoƙarin su, jajircewansu, aka ba su lamban yabo da abubuwan da suke. To amma fa ba wannan ne fa ya ba da dariya ba, saboda akwai abin da Baba Buhari ya ta yi da ya sa mutane suka ta cece kuce. Wallahi fuskar Baba Buhari case ne.
Kundin Sumayya.
Assalamu alaikum. Barka da sake dawowa tashar YouTube ɗina Kundin Sumayya, inda nake kawo muku labarai kala-kala na gida da na waje, wasu lokuta kuma in kawo tattaunawa da mutane daban-daban tare da fashin baki game da abubuwan da ke faruwa a cikin al'ummarmu na yau da kullum. Saboda haka idan har yanzu kuka fara ganin fuska na, sai dai ce sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, lale lale lale. Da Allah a joining wannan family din. Wannan tasha ne da za a samu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa duka a ciki. Saboda haka kar a manta da Allah a danna subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa domin a san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. Duk abin da kuka gani ko akan screen ɗinku haka za ku je ku yi shi. Har in manta fa, duk wanda suke kan tasha na suke kallo kuma kullum har suke bibiya na, suke dan ajiye dan comments ɗinsu, godiya nake, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ni da dai kwana biyu na ɗan yi shiru, rayuwa ne, amma yanzu na dawo, insha Allah ba zan kuma ba ku kunya ba. Saboda haka da wannan sai da ce mu tafi cikin labarin da ɗumi su. Na farko mun samu labarin Aisha Abubakar Hussein wanda take daga Ɗorayi Quarters a Kano. Ta zo matsayin na biyu a haddar Alkur'ani da aka yi na duniya baki ɗaya da aka gudanar a birnin Dubai, wato da yake ƙasar UAE, wato United Arab Emirates. Wani abin kam ya ba wa mutane farin ciki, inda kafafen sada zumunta suke cewa ai ba su san cewa akwai mahaddatan Kur'ani haka a Najeriya ba. Na ce kai, to ai kuwa Najeriya ƙasa ce da aka ce, ko da yake wannan kirarin Kano ne, amma kuma a duniya kam mutane sun san cewa Najeriya ƙasa ne da ko da me fa ka zo ɗin an fi ka ɗin. Saboda in har Najeriya suka ga damar rashin ji, za a yi rashin ji. Kaga idan ka tafi duniya baki ɗaya yanzu nan, kowane ƙasa in aka fara lissafa mutanen da suke yin scamming, suke yahoo yahoo, suna cutar mutane, Najeriya na kan gaba. Sannan idan kuma aka zo magana addini, Najeriya na kan gaba. Najeriya ƙasa ce da idan har suka yi niyya, mutanenmu ba, in har suka yi niyyar su yi abu, to za su yi. Kawai dai kawai sai dai in ba yi niyya ba. Saboda haka muna ma Aisha barka, muna mata kuma farin ciki, muna kuma cewa gaskiya irin ta ne ake cewa ‘ya'ya wanda iyaye da al'umma za su yi alfahari da ita. To yanzu kam Najeriya muna alfahari da ita. Mu je labari na gaba. Labarin soyayya ne ya zo mana. Ka soyayya daɗi gare shi. Sai muka ji labari cewa Afakallahu, wato shugaban hukumar tace fina-finan Hausa, Afakallahu zai angwanci Rukayya Dawayya, inda aka ce ai masha Allah soyayya ta kullu, kuma ana sa rai, duk da dai ba a riga an faɗa yaushe ne auren ba, amma kuma mutane dai sun dan fara dan jin cece ku cewa tabbas akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin, kuma muna musu fatan alkhairi. Gaskiya gaskiya turo mana asoebi, ni ma ya kamata, saboda akwai wani abu da ake kira social media in-laws, wato surukai na online. Gaskiya har da mu, saboda mu ne idan abu ya ɓaci za mu taya su bakin ciki, idan ya yi daɗi za mu taya su farin ciki. Saboda haka noma ya kamata a tura mana anko, mu yi anko. Allah ya nuna mana, Allah ya kuma ya sa da kowa da rabansa. Labari na gaba, ina 'yan makaranta da suka daɗe, ina ga tun watan February aka fara yin ASUU strike kenan. Inda ASUU ma ban masu gane ma kansu ba. ASUU suka yi strike cewa akwai bashi da suke bin gwamnatin Najeriya, ba tun yau ba, ba fa tun lokacin Baba Buhari ba, ina nufin tun lokacin Najeriya na Najeriya shi, saboda na san wannan abun ya fara daga lokacin da Obasanjo yake shugaban kasa, ya zo ya haura ya dawo ma Yar'Adua, Allah ya ji ƙan Yar'Adua, ya zo ya shige ma Goodluck, yanzu na ya faɗo kan Baba Buhari. Shi matsalan da abin da ake shine yanzu kowane shugaban ƙasa ya zo ya yi nashi, sai dan ɗauka wannan abin sai ya ba ma, sai ya yadda, sai ku ga an yi wani, an ce an yi wani yarjejeniya, an amince a dinga signing abubuwa, sannan kuma ba zai bar ma wani shugaban ƙasan da zai shigo ne. To na ga abin da ya sa ya daɗe kenan na yau wannan karan, dan Baba Buhari ya ce shi baya son ya sa hannu ga abin da ya san shi ba zai iya yi ba. To kun ga abin da ya sa ya daɗe kenan. Duk da dai yanzu nan an zo an haɗa kai, an ga cewa dole a yi haƙuri a koma makaranta, amma fa ba wai fa an gama duka abubuwan da ake so bane. Su wayannan ba su cimma burinsu ba, su ma gwamnatin ba su cimma burinsu ba, saboda a lokutan, a watannin da suka yi da ba su tafi makaranta ba, wato su lecturerin, su malaman, an daina ba su albashi. To amma yanzu gwamnati ta yarda cewa za ta biya su albashi, sannan kuma za a koma makaranta a wannan watan da muke ciki, wato Oktoba, za a koma 17 ga watan. Domin ma ɗalibai murna, gaskiya wannan abun babu daɗi kwata-kwata. Kullum ka ga ɗalibai a koma baya, a koma gaba. Allah ya kyauta. Labari na gaba kuma, wato shaye-shaye dai ya zamo wani irin matsala a cikin al'ummarmu da ba mu san ya za a magance wannan abun ba, saboda hanyoyi da yawa ya zo da ake sarrafa wayannan abubuwan maye da mutane suke sha domin su fita hayyacinsu, kuma yake ƙara ɓata al'umma. Gaskiya gaskiya, idan za a yi maganan gaskiya, ba inda aka ce abun shaye-shaye in kayi yana haifar da alkhairi, sai dai tsiya. To wani abu kuma an fito da shi sabo, wai shi sunan shi scunches. Kun ga shi kamar zoɓo roto ba? To wai shi sunan shi scunches ne, ana sayar da shi abu ne saboda idan ka sha shi dole ka yi maye. Kuma mutane sun zo an sarrafa shi, aka mai da shi kamar wani zoɓo roto, inda za ku ga iyaye yanzu na hankalinsu a kwance in suka ga yaransu da roba, kuma zoɓo ne, aka ga abu ja a ciki, ai za a ce zoɓo ne. Me zai kai hankalinka da cewa a yaronka yana shaye-shaye ko wani abu? Wannan abun ya nuna cewa iyaye ya kamata a ƙara jan hankalin iyaye zuwa ga abubuwan da 'ya'yan suke yi. Ba ma iyaye kaɗai ba fa, saboda an ce we are our brothers keepers. Dole dole ne ya kamata mu ma mu sa ido ma junanmu. Kana da ɗan uwa ko 'yar uwa, dole ka sa ido. Kai ma kana, ya kamata wannan ɗan uwan ma shi ma ya sa ido a kanka, saboda shi rayuwa yana akwai wani abu da zaka ga yanzu zaka iya cewa a'a fa ni fa ni Saliha ce, ni yar kirki ce da ba, amma shi shedan abu kaɗan yake iya yi ya tunzura ka, ka manta duka halayyanka da aka koya maka a gida, wato home training. Saboda haka wannan abin gaskiya ya kamata kowa ya sa ido, mu sa ido ma junanmu, a ƙara kula, a san menene wannan abu. Ba sai kana zaune ma yaro ƙarami ma ya samu ma baka sani ba, saboda shi ma yaron ya tafi ne kawai ya ga abu kamar zoɓo ya siya. Allah ya sau, Allah kuma ya ci gaba da tona asirinsu. Mu je labari na gaba. To labarin da na san kowa ya daɗe yana son ya ji, labarin Baba Buhari ne, inda aka yi wato National Award na ƙasa. Aka ba da award ma mutane da suka jajirce, suka yi abin arziki ma ƙasansu da kuma ko da ke na farko za a ce suka yi ma kansu kafin ya zo ya shafi ƙasansu, saboda ɗa na gari na kowa. To mutane ne da dama an ba wa sarakai, kai har da sarkin garinmu ya samu, wato sarkin Keffi kenan, Shehu Ya Musa, wanda gaskiya na yi farin ciki ne ma na ce eh, sarkin garinmu ya samu. Na ga sarkin Lafiya ma ya samu, akwai sarakai, akwai judges da kuma mutane da dama, 'yan siyasa, entrepreneurs, wato 'yan kasuwa, mutane da yawa an samu. To a cikin mutane suka samu ma har da mawaka, inda aka ga cewa an ba wa Teni, wato mawaƙiyan nan. To amma kuma abin da ya kawo cece kucen nata, kun ga an yi fa award da yawa, wai aka ga cewa ta yi tafiya ta tafi wurin Baba Buhari. Kun san idan aka tafi, in zaka karɓi abu a wurin babba, zaka dan inda dai dan Koreans ɗin nan, yan Chinese ɗin suke, wanda ƙarami babba in har suka ga juna, ƙaramin zai gaisa da babban, haka babban zai gaisa, just alamun girmamawa ne. To sai aka ga cewa ta yi tafi, ta je ta karɓa, dan kasa akwai dan zumuɗin nan da in har ka ga shugaban kasa zaka dan yi zumuɗin nan, amma ita da ta je kawai ta kalle shi ne kawai, ta tsaya aka yi hoto kuma ta juya abinta ba tare da ta mishi wannan dan alamu, dan ƙaramin abu da zai nuna cewa akwai ban girma a wurin nan ba. Abun ya kasu kashi biyu. Wasu suka ce ai ta nuna rashin mutunci da rashin da'a da rashin tarbiyya, cewa komai yaya ya kamata ta gaishe da Baba Buhari, saboda koda ba kan cewa shi shugaban ƙasar Najeriya ba ne.
Ya kamata ta gaida shi a matsayin mutum da ya girme ta. Amma kuma wasu kuma sai suka ce, wanda suke fushi da gwamnati suka ce ai ba abin da yawa ƙasa, so ita tana yin wato peaceful protest, wato tana zanga-zanga ne kawai da nuna mishi irin da ɗan halayyanta ɗin tana nuna mai cewa ita tana zanga-zanga, tana fushi da abubuwan da ƙasa ya shiga, wato a cewansu Baba Buhari ne ya kawo duk waɗannan matsalolin. To game da wannan kam zan so in ji ra'ayoyinku, shin menene ku kuna ganin cewa a lallai ta yi shi da gangan ne koko ba da ganga ba? Ni a nawa ra'ayin fa, inda na ga abun nan, akwai wani abu da zaka ga ake cewa hankali yayi nesa. Ni a nawa tunanin yana a ta yi tafiya ne kawai da aka kira sunanta ta yi tafiya. Ka kumanta duk da dai mawaƙiya ce, amma akwai inda zaka ga baka shiga mutane manya haka sosai. Kila tunanin ta kawai nisa, ta tafi kawai ne ta je ta karɓa ba tare da ta yi wannan ɗan abun ban girman ba. Ni fa a nawa tunanin, amma zai Allah kaɗai ya san me yasa. Tunda dai ba wai ta fito ne ta ce a'a na yi da gangan ba ne. Maza son ji ra'ayoyinku ba. To amma kusa mutane Najeriya, da Allah ya kamata mu dinga ba wa juna uzuri. Gaskiya ni yana min kaman hankalinta ya ɗan nesa ne, duk da dai ya kamata a ce eh in ka ga babba akwai ɗan alamun ban girma da ya kamata ka yi, amma kuma kila zuciyarta hankalinta ya nesa ne kila kila. Amma me ra'ayinku? Da Allah zan so in ji ra'ayinku game da wannan. Annan kuma cikin shi wannan award ɗin da aka yi, wani kuma da ya sake ɗauke wa mutane hankali shine inda aka ga wato Ezra Olubi, wanda yake co-founder na Paystack. Paystack application ne wanda zaka iya biyan, zaka yi amfani da shi don ka biya kuɗi, don siya da siyarwa. Amfani shi kenan. To shi ma zo ya an bashi award. To mutum ne da yake yin abubuwa kamar ɗan daudu dai haka, zaka ga yana sa jan baki, kayan ma in zai sa na maza za ku ga ya sa shi kamar irin kayan da za ɗan yi ɗan gaya gaya ya zama kamar na mata ɗin nan dai. To haka ya je ya karfa. Sai in kun ga fuskan Baba Buhari. Da Allah ku kalli fuskan Baba Buhari inda yake kallon wannan mutumin. Irin yana kallon shi a ƙasata. Wannan mutumin ya sa wannan abu, to za mu ba shi shekara 3. Ba da na bari ana ba da shekara 7 ba, ko sai in an kama mutum yana luwaɗi ko maɗigo. Wannan abu gaskiya ya ba wa mutane dariya, ya sa mutane cece kuce. Amma Allah, ana kallon bidiyo, abin da kawai yake zuciya na ko nake cewa zan so in ji menene Baba Buhari ke tunani a lokacin da ya sake baki haka yake kallon wannan mutumin. Wa aka ce bambara kwai sunan namiji da suna Kande. Mu je labari na gaba. Wata mata ce wai aka ce za ta yi aure amma ta fasa aure sabida wanda za ta aura ya ce wai ba zai aure ta ba in har za ta zo da yaronta cikin auren. To ai kuma sai mutane suka fara cece kucen da wasu suke cewa eh gaskiya bai kamata ta tafi da yaron ba, wasu kuma suka yi cewa ai ya kamata idan ya ce zai aure ta to ya kamata ya ɗauki hadda ɗanta. Kuma ni nake ganin a nawa ra'ayin cewa gaskiya al'umma ba ta wa mata adalci. Zaka ga namiji yana da 'ya'ya tara, daga a ce a fara daga ɗaya har zuwa da yawa, kuma ana son mace ta zo ta zauna da shi ta taya shi renon wannan 'ya'yan. Amma in mace za ta kawo ɗan ɗaya biyu in ta, sai ka ga an samu matsala, a ce sam ba za ta zo da shi ba. Wato idan har auren mace ya ƙare, ta rabu, ta inda take rabuwa da mijinta haka take rabuwa da 'ya'yanta. Wallahi ba a wa mata adalci kwata-kwata. Ya kamata a dinga abin in har kana son ta, inda ita ma son ka da take yi yasa za ta zo za ta accepting baggages ɗinka, za ta ɗauka 'ya'yanka, kama ya kamata ka ɗauki nata. Amma fa zan so in ji naku ra'ayoyin. Me ra'ayinku game da wannan abubuwa inda wasu suke cewa ai tun da shi ne yake kawo abinci gida da wani abu, shi ya san abubuwan da zai iya ɗauka ko wani abu. Amma ni a nawa ra'ayin, ai mace dama idan tana son mutum, ko yana da shi ko ba da shi da shi, akwai inda za su samu su rufa wa juna asiri. Kuma abin da za ka yi ka burge mace shine ka ɗauki ɗanta wanda har maybe ko aurenta ya ƙare da mahaifin shi, saboda at least ta samu ta zauna kusa da ɗanta. A fa nawa ra'ayin kenan fa, amma zan so in ji naku. Mu je labari gaba. Wannan labari mara daɗi ne. A 7 ga watan Oktoba ina da muke ciki, kasuwan Balogun Market, babban kasuwan da ke Lagos, ya kama da wuta, inda wasu shago suka yi, shaguna dai da dama suka yi asara. To amma kuma abin da ya ba wa mutane mamaki shine ɗan kwanaki 2 bayan wannan abin da ya faru shine aka fito, wani bidiyo ya fito inda aka fita ana ihu ma wata mata cewan shagon ta ne kowane shekara, saboda an ce kasuwan ya kai kusan shekara 6, kowane shekara sai ya kama da wuta. To shine aka zo aka fara cewa ai shagon matan ne kullum wutan ke farawa daga shagonta. To fa aka zo gaba mutanen kasuwa da yawa sun zo suna ta ihu fa, sai kin bar kasuwan nan, sai kin bar kasuwan nan. Kun ga an fara mata tunanin kila tana tsafe-tsafe kenan. Wasu suna tunanin a tsafi ne take yi.
Wasu kuma suke tunanin ko maganar insurance ne. Insurance shine wanda zaka je, akwai kamfani da zaka je ka na dan wata, kowane wata kana cire kuɗin ka, ka dan registering, ka kuma ba su kuɗi, sannan ana hada ana cicire kuɗi saboda in case in ana insurance na life, in ka rasu za a ɗauki kuɗi da aka tattara a bawa iyalanka. Ana yin insurance na mota, ana yin na shago, duk wani kadara da kake da shi. To shine mutane suke cewa ko kowane shekara takan samu kuɗi ne na wannan insurance ɗin, yasa cewa bata kullum take sa wuta a wurin. To amma fa allegedly babu wanda ya tabbatar cewa ita ke sa wuta, amma fa mutane suna ganin cewa ko tsafi take yi ko kuma wani abu. In tsafi ne, mun san akwai shi. Tsafi yana nan, abu ne da aka san ana yi tun lokacin annabawa. To Allah kaɗai ya sani, amma kuma wani abun gaskiya babu daɗi. Yana ni a nawa ra'ayin zan so a ce 'yan kasuwan, hukuman 'yan kasuwan su haɗo mutane na a zauna a yi magana, a tantance, a ga menene mafita. Saboda koran matan nan ita kaɗai fa ba zai yiwu ba fa. Inda kowa ke da right, haƙƙi a ƙasar nan, haka ita ma take da shi. Su hukumar kasuwa ya kamata su zauna da mutane a san abin da za a yi, saboda kar a zo ya zamana kuma matan nan ba ta da haƙƙin su kuma a zo a zalunce ta. Gaskiya ba daɗi. Allah ya kyauta. Phyna, wanda ta ci Big Brother Naija na wannan shekarar, season 7 kenan, wato Big Brother Level Up, ta fito a cikin wani interview da ake mata take cewa wai akwai wani tsohon saurayinta da yanzu nan yake kiranta. Nace to ke kuwa kin ci miliyan 100, inda aka baki miliyan 50 cash a account ɗinki, sannan kuma an baki mota, motan da kuɗin shi miliyan 25, banda wasu abubuwa da kika samu shi ma na miliyan 25. Me zai hana shi kiran shi? Dama shi rayuwa ka gama an guje ka baka da kuɗi ne, kana samu kuma wuf za a zo a yi wuf da kai. In ji waƙan Lilin Baba. To gaskiya da wani abun ya dama ya gaji haka, ita ma inda wani ne kila wani saurayinta ne zai kuɗin haka, ta ma za ta koma mishi. Kawai dai kowa dai yana son gidan daɗi. Allah ya mana arziki saboda maƙiyan mu su so mu. Labari kan wato ƙasar su Turawa kenan, inda aka ga PDD, wato tsohon rapper mawaƙi, ya fito yana gunaguni a social media, ya ce fa yanzu nan fa duk wanda fa zai kira shi fa, kawai idan har ba za ka kira shi saboda ku yi zumunci, ka gaishe shi, ka ji yaya yake da iyali ba, kada ka ma kira shi, saboda shi bai son wani gulmace gulmace. Na ci har da gefen ku. To da ana ganin cewa a kila industry mu ne na ta nan kawai ake yi. Shi gulma fa ya gada, gulma fa ko ina ne. Amma business admin ɗinmu da muka karanta an ce gulma yana taimakon wuri ci gaba. Eh, saboda idan in ƙarami ya zo, akwai abin da ƙarami ba zai iya faɗa wa babba a fuskar shi ba, amma in aka ɗan ji shi kaɗan kaɗan sai a haɗa, sai kaga an san inda za a yi gyara. To gaskiya gulmace gulmace ko ina ne, kuma abin gaskiya ba kowa dariya, ni ka ya bani dariya. Kuma gaskiya ni ma mood ina kenan yanzu nan, idan har ba za ka kira ni ka ga mu abin arziki ba ne, ko ka tambayi lafiya ta da Allah da ko kuma ka kawo mini sana'a, gaskiya bana son gulma, gulma bai ba. To bari baku da wannan bidiyo ga duk wanda yake son ya rame cikin kwana 2, ga abin da zai yi. Kana yin shi kawai haka zaka ga kawai ka rame, amma kuma kai ciwon ƙirji ba ruwana. Duka duka nan na kawo ku ƙarshen labari na yau, sai dai in ce mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta da Allah a bawa bidiyo ina like, like yana taimakon bidiyo ya ɗan yaɗu. Ana iya kuma da iya yaɗa wannan bidiyon da Allah abokan arziki kowa ya gani, a zo a ɗan subscribe ɗin nan, zan ji daɗi. Da wannan zan ce na gode sosai, ku ci gaba da kallon shirin Kundin Sumayya, sai anjima.
Kundin Sumayya.